Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso. Dangane da wasu al'amura da suke faruwa a halin yanzu, mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka, mai sauraro, idan har ya kasance kana ɗaya daga cikin ɗan wannan ƙasa, to ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika, mai sauraro, na san cewa za ka fito ka bayyana ra'ayinka dangane da yadda kake ganin haɗakar ƙungiyar AES yake kasancewa a halin yanzu, da kuma irin ci gaban da wannan ƙasa za ta kawo, da kuma irin ci gaban da wannan ƙungiya za ta ba wa waɗannan ƙasashe na AES a koda yaushe. Ku biyo mu har ƙarshen bidiyon domin za mu kawo muku cikakkun rahotannin, domin ku saurara ku ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Amma mai sauraro, kafin mu kawo muku cikakkun rahotannin, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shi ne shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso. Kamar yadda a yanzu haka, mai sauraro, in dai kana bibiyan al'amuran da suke faruwa a ƙasar Jamhuriyar Nijar da ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso, na san cewa dole ka fito ka bayyana ra'ayinka dangane da irin mulkin da yake faruwa a halin yanzu a waɗannan ƙasashe, da kuma yadda haɗakar waɗannan ƙasashe take kasancewa a halin yanzu. Domin mutane da yawa sun fito sun tofa albarkacin bakinsu dangane da wannan lamari. Haka zalika, mai sauraro, na san cewa kai ma na san ka san yadda shugaban ƙasa Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani yake fafutuka babu dare babu rana wajen ganin cewa ya kawo tsaro a ƙasar Jamhuriyar Nijar. Haka zalika ƙungiyar AES suna ba shi gudunmawa, ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso. A yanzu haka, mai sauraro, ga waɗannan cikakkun rahotanni, ka tsaya ka saurara, domin za ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Amma mai sauraro, kafin nan muna roƙonka idan har ya kasance wannan shi ne shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna ƙara tuna maka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka.
Jamhuriyar Nijar. Inda batun yaƙi da cin hanci da makokar karɓo kuɗaɗen ƙasa daga waɗanda suka yi handama da babakere na tafiyar hawainiya, kamar yadda ƙungiyoyi da masu yaƙi da cin hanci da rashawa suka ambata. Ta haka ne ƙungiyar M62 mai fafutukar kare haƙƙin ƙasa da 'yan ƙasa ta yi kira ga shugaban ƙasar ta Nijar da ya ɗauki ƙudurin ƙirƙiro da kotu ta musamman mai cikakken iko domin duba wannan lamarin. Wakilinmu na Yamai Salisu Bukari ya duba mana wannan batu, ga kuma rahoton da ya aiko mana.
Batun da ya ɗauki hankali sosai a wannan sanarwa ta ƙungiyar M Sande dai shine yaƙi da cin hanci da rashawa, inda ƙungiyar ta ce tun kafa hukumar kula da yaƙi da cin hanci da rashawa da kuma kwato dukiyar ƙasa da aka handame ta Kwaldef, har yanzu babu wata rawa ta a zo a gani da ta taka idan aka yi la'akari da ɗumbin dukiyoyin da wasu 'yan ƙasar ta Nijar ake zargin sun handame, wanda ya sanya ƙungiyar ta M Sande yin kira na musamman zuwa ga shugaban gwamnatin mulkin sojan ƙasar ta Nijar Janar Abdulrahman Tchiani, kamar yadda magatakardan ƙungiyar Sanusi Muhammad ya yi tsokaci a kai.
In ita Ba ta iya ƙoƙarin da ya kamata ta yi ta matso kuɗi. Kuma in mashara'anta shekara da shekaru ga magana wanda kowa ya san su ba ta iya yin shari'a. Muna kira zuwa ga shugaban ƙasa General Darme Abdurrahman Tchiani ya ɗauki ƙudiri na kafa mashara'anta mai zaman kanta wanda za a ba ta cikakken iko duk wannan matsaloli na cin kuɗin jama'a da almundahana da rubda ciki da kuɗin ƙasa da dukiyar ƙasa da aka yi, a ɗauki matakan yin shari'a su kuma a wallafa ta hanyar tele ta ƙasa da ɗan jarida masu zaman kansa da yanar gizo-gizo, kowa ya ga abin da ya wakana.
Sai dai da yake magana kan wannan shawara da kira da ƙungiyar ta Emsu Sande ta yi, Dr. Ato na Maiwa, masanin dokokin shari'a kuma malami a jami'ar birnin Tawa, ya ce shawara tana da kyau, sai dai kuma hakan ka iya fuskantar wani babban ƙalubale da suke tattare da harkokin shari'a.
In aka yi la'akari da yanda dokokin kare hakkin ɗan adam da dokokin ƙasanmu suke tanadin mahimmancin incin kare kai da mahimmancin incin sanin duka dalilan da ake tuhuman mutum da su domin shi kawo hujjojin da ke tabbata da bai yi laifin da ake tuhumar shi a kai ba. Wa'annan manuhohin guda biyu su ne ke kawo tarnaki bisa ga gaggauta shari'a, kuma abu ne wanda a halin yanzu da wuya a ce za a rufe ido a kansu.
Tun ma dai kafin wannan sanarwa ta ƙungiyar Emsu Sande, ƙungiyoyin da ke kula da harkokin yaƙi da cin hanci da karɓar rashawa da kare hakkin jama'a irin su Transparency International Reshen Nijar ta bakin shugabanta Mamman Wada sun sha yin kira da inganta dokokin yaƙi da cin hanci da karɓar rashawa. Kuma da yake ya ce Kwaldef tana kwato kuɗaɗen da aka handame, ba wai yaƙi da cin rashawa take yi ba, amma kuma ya ce duk da haka aikin tamkar ana yin tsambare a cikinsa ne.
Akwai dosiye da yawa waɗanda ana jiran Kwaldef da su, kamar dosiye wanda suka shahi ministar na kare ƙasa, ministar la defense. Shi wannan dosiye ba a taɓa buɗe shi ba, ba a binciki mutane bisa shi ba, ba a kama mutane ba. Dosiye da yawa da yawa wanda ya kamata Kwaldef ta bincika ba ta bincika ba, watakila za ta yi a gaba. Amma dai a yanzu akwai dosiye da yawa waɗanda ba mu san ba ko me yasa aka yi tsambarin su.
Sai dai a hannu ɗaya kuma masanin dokokin shari'a Dr. Ato na Maiwa na ganin cewa ya kyautu a ɗauki ƙwararan matakai na kare dukiyar ƙasa, musamman ma kuɗaɗen da ake karɓa daga al'umma ya zuwa bitalmanin ƙasa.
Yana da kyawu a ce an tanadin wata fusa'a inda in ka zo a wannan ma'aikatar sai a baka takarda ka je a bitalmanin ƙasa ka zuba. Kamar yanzu ka ɗauka maimin asibitoci, jami'o'i da ma inda polis take kamu, ana iya a baka takarda ka je bitalmanin ƙasa ka zuba, a baka takardar shaida ka zuba da ake cema kitansu.
Abin jira gani dai shine matakin da shi shugaban ƙasa da aka yi wa wannan kira zai ɗauka a nan gaba kan yaƙi da wannan batu na cin hanci da karɓar rashawa da ma karɓo dukiyar ƙasa da aka handame, yanda masana ke ganin cewa ya kyautu kuma a yi aikin cikin tsanaki ta yadda ba zai bar baya da ƙura ba. Ake ganin cewa ya kyautu kuma a yi aikin cikin tsanaki ta yadda ba zai bar baya da ƙura ba.
Ministan cikin gida na jamhuriyar Nijar, Janar Muhammad Tumba, ya jagoranci kaddamar da taron shekara-shekara na shugabannin ƙananan hukumin ƙasar karo na 11 a birnin Damagaran. Haɗuwar na zama ta biyu tun bayan da sojoji suka kifar da gwamnatin farar hula a shekarar 2023. Wakilin Laraba na Malam Hami na ɗauke da ƙarin bayani.
Taron shekara-shekara na shugabannin ƙananan hukumomin na zuwa ne cikin yanayi na fama da matsalar taɓarɓarewar tsaro game da raɗaɗin tsadar rayuwa da rashin aikin yi. A lokacin da yake jawabin buɗe taron, ministan cikin gida mai kula da harkokin addinai game da tsarin yankin cin gishin kan yankunan ƙananan hukumomi, Janar Muhammad Tumba, ya yi hannunka mai sanda.
Certes, des efforts ont été enregistrés.
Ya ce tabbas an yi ƙoƙari a fannin shigar kuɗi, inda aka samu kuɗi miliyar 12 da miliyan 16 da jika 241 da tammame 865 a shekarar 2024. Abin a yaba ne, sai dai allo coge to ba za mu taɓa amincewa ba. Ku sa ido, kuɗin ƙaramar hukuma na ƙaramar hukuma ne. Kuma akwai ayarin da zai zagaya don ba da horo da waye kai don sanin makamar aiki nan gaba.
Des missions de formation seront régulièrement assurées.
Shi ma a nashi waje shugaban ƙungiyar magadan garuruwan Bubakar Sumana Karance da ya ɗauki magana cewa yayi.
Mon général, sachez que nous vous accompagnerons sans faillir
Mon General, za mu kama muku bakin rai bakin hwama tun daga batun tsaro kan zuwa tattalin arziki da ma ci gaban al'ummomin ƙananan hukumomin Nijar. Duk da matsalar tsaron da ake fuskanta, kun gani ƙananan hukumomi sun taka kyakkyawar rawa, ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba, duba da tarin alawas da karamcin shigar kuɗin da ƙananan hukumomi ke fuskanta, muna alfahari za a kawo sauyi.
Taxes municipales et des salaires.
A wannan gaba shi ma dai magajin garin Damagaram Isu Mamman mai masaukin baki ya yi ƙarin bayani akan wannan batu.
Ruwa na kumin a gyara musu hanyoyinsu, a gyara lakwal, a gyara gidajen likita, komai wanda ya kamata a ce mutane suna jin daɗin zama. Jawabi da minista da cikin gida ya yi shi wanda ya kamata a yi.
To amma ga Konate Maurice, shugaban ƙungiyar magadan ƙasar Burkina Faso da ya
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan rahotannin, na san cewa ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, na san cewa dole za ka fito ka bayyana ra'ayinka dangane da yadda kake gani waɗannan al'amura suke kasancewa a halin yanzu dangane da ci gaban ƙungiyar AES da kuma ci gaban ƙasar Jamhuriyar Nijar da kuma ci gaban ƙasar Mali da na Burkina Faso. Wanda mutane da yawa a halin yanzu sun bayyana cewa muddin waɗannan ƙasashe suka ci gaba da haɗin kan da suke da shi a yanzu haka, to za su haifar da ci gaba waɗanda mutane da yawa za su ringa alfahari da shi a ƙasashen AES ɗin. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro, na san cewa a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ko na ɗan ƙasar Mali ko na ɗan ƙasar Burkina Faso, na san cewa kana jin daɗin wannan haɗaka da waɗannan ƙasashe suka yi a tsakaninsu, ƙasar Nijar da ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso, kuma har suka kafa wannan ƙungiya ta AES. Dama ka san cewa mai sauraro, tun bayan ficewar ƙasar Jamhuriyar Nijar daga cikin ƙungiyar ECOWAS suka kafa kansu, ma'ana suka kafa wannan ƙungiya ta AES, wanda a yanzu haka mutane da yawa sun bayyana cewa ta fi ƙungiyar ECOWAS amfani. A yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa dangane da waɗannan rahotannin da muka kawo maka a halin yanzu? Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo dangane da waɗannan labaran da ka saurara a halin yanzu. Mu da yanzu haka mai sauraro, nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka.